Ga wani sirri mai suna makaru. Wato wannan sirri mai suna makaru, waye ya ce babu magani ko kuma babu asiri? Wannan kuskure ne. Ga wani sabon laƙani da an ka haɗa domin mutane. Wannan sirri ne da ya shafi karya sihiri, farin jini, ƙaiƙayi kuwa makan masheƙiya, karya tambaya. Wato magani ne wanda mutum ko da aljana yaka aiki, in dai kana amfani da waɗannan magungunan, in Allah ya so ya yarda har abada ka fi ƙarfin shi. Saboda haɗi ne na malamai, tsakani da Allah ba mu ke haɗawa ba. Kuma malamin da ke haɗa shi ya tabbatar da cewa in dai kana amfani da su, ko wuri ka zo, to mugu ba zai zauna wannan wurin ba in Allah ya so ya yarda. Don saboda haɗi ne da aka haɗa bisa ilimi, bisa hankali. Wannan na wanka ne, raba shi ake yi gida bakwai. Kullum da safe ko kuma in za a kwanta, a yi wanka da rabi da ruwa babu sabulu. Wannan shi kuma a niya ko miya ne, hayaƙin shi ake yi. Shi ne ƙaiƙayi kuma kan masheƙiya kare tambaya, hayaƙin shi ake yi, hayaƙin shi ake yi. Su kuma waɗannan ba kala ɗaya ba ne. Za a raba wannan kashi 10, shi ma wannan a raba shi kashi 10. In an yi amfani da wannan, gobe a yi da wannan. Kashi goma goma za a masu kwana 20 kenan. Kullum kashi ɗaya za a sha da nono. Nono ake so a sha, kar a sa suga ko wani abu sai a sha. Wato wannan sirri makaru tsakani da Allah in dai kana amfani da shi, to har abada ka fi ƙarfin mutum. Ba dai mutum ba, sai dai abin da Allah ya yi. Saboda haɗi ne na malamai, kuma makaru sirri ne da an daɗe, an daɗe, an daɗe ana neman wannan laƙanin har Allah ya sa malam ya kammala shi. Kuma duk wanda ya yi amfani da shi da yadda Allah, namiji ko mace, to insha Allahu ka wuce wurin. Ko amma asiri in ka riƙa abu ya lalace, ya tambaɗe, komai naka ya ja baya, ka rasa gane yanda harkar ka take, to yi amfani da shi. Ko harkar kasuwa, ko kuma harkar kwarjini na jama'a, ko kuma harka kana shiga cikin al'umma, to ku gwada wannan sirrin makaru. Na tabbatar da za ku ba da labari kuma za ku dawo mishi. Ai sai an gwada akan san na ƙwarai, ko ba haka ba? Sannan ga maganin nan na maza, shi kuma ƙarfi, ƙarfi sosai, namiji ya daɗe tare da mace, irin malalata tambaɗaɗɗun mazan nan masu siya mana zagi, to ku zo ga wani sirri wanda idan namiji ya yi amfani da shi, to insha Allah rana har kyauta uwar gida sai ta mai. Shine zaburi ƙara, ai ba magana kasala, za ka ji ka daren daƙyam kamar matashin doki. Sannan ne ga kuma ƙahon mamaki. Sirrin ƙahon mamaki, wannan na matsi ne, wannan a tafin hannu ake zuba a sha, wannan gari ne na sha. Ingantacciyar mallaka rantsatsiya ta ƙwarai ta musamman wacce in an yi amfani da ita ba makawa in Allah ya yarda. Ga ƙwalelanka fannin nonuwa, ɗuwawu da sauransu. Ga kuma wannan turaren, shi ƙamshin shi kawai ake so a ji, na karɓar kuɗi ne, shi ma garanti ne don an gwada. Na karɓar kuɗi ne, duk masifan namiji za ki zauna a zuciyar shi tabbatacce ko yana tare da wata kece a ransa, don bai ma jin wata mace ma mace ce in ba ke ba. Sannan ne ga humran nan, ita kuma mace mai aure mara aure kowacce za ta yi amfani da ita. Ana so namiji ya ji iya ƙamshinta, ko mai gidanki ko saurayinki, kwarjini kawai, farin jini zalla, wato jiki magayi humran mallaka. Sai an gwada akan san ƙwarai. Na nono, na ɗuwawu, na infection, na mallaka, na farin jini, na karya sihiri, na tumbi da sauransu. Ga ƙarshen matsala. Ai duk matsalarki, duk rashin jituwarki da mai gida ko kuma kishiyar gida ko ta waje ta anshe shi, don Allah ya uwa daure gwada ƙarshen matsala. In Allah ya yarda an kai ƙarshen matsalarki. Ga dan uba mai gida. Sirri ɗari ba ɗaya kenan, dan uba mai gida. Ga kuma zuman na waje kina sha kunnen kina rawa. To masu sari ko masu sayan ɗaɗɗaya, kar ku bari a baku labari. Akwai sari kaya kala kala.